KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babban bakonmu, barka da shigowa Ƙauran Gwandu Online Television.
A barka dai.
Masu kallonmu suna tsundum suna jiran su ji wane ne wannan bakon namu wanda muka samu a ziyartarsa a wannan gidan talabijin namu mai albarka, wato Ƙauran Gwandu Online Television. A taƙaice sai ka sanar da masu kallonmu wane ne kai kuma wane ne wannan bakon.
To, sunana Zaidu Bala Kofa Sabuwa Birnin Kebbi, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu, akan kafafen yaɗa labaru na rediyo da talabijin.
To alhamdulillahi, masu kallonmu, Zaidu Bala Kofa Sabuwa kenan, inda ya samu kawo ziyara ta musamman Ƙauran Gwandu Online Television domin mu yi tsokaci da shi. Na san kuna ciki da shirin jin yadda za mu tattauna da shi wannan Zaidu Bala Kofa Sabuwa, domin kun san wane ne shi a ɓangaren siyasa. Zaidu Bala Kofa Sabuwa, ga ka Ƙauran Gwandu Online Television, kuma jiya an yi wani gagarumin taro na ma'aikata na ranar ma'aikata. A gudanar da wannan taro, mai girma gwamna ya yi jawabi a abubuwa da yawa da suka shafi siyasa da kuma al'umma. Me ka fahimta game da jawabin mai girma gwamnan jihar Kebbi?
To alhamdulillahi, jawabin mai girma gwamnan jihar Kebbi ga ma'aikata, muna ganin da cewa kusan ma duk jawabin da ya yi babu abin da ya burge ni irin musamman ma inda yaka bugun gaba ba a bi ne bashin ko sisi na fensho da gratuity. Saboda duk ma'aikaci babu abin da a guri ne in ya gama aiki a ɗauki kuɗi ne na fensho da gratuity a biya shi. In ka diba kana ganin wasu jihohi da yawa, wasu tsahin ma'aikata har zanga-zanga suka hituwa suna yi saman tituna na neman hakkokinsu. To kaga wannan ba ƙaramin abin burgewa na ba. Kuma gwamna ya yi magana musamman ma yadda za a game ma'aikatan jihar Kebbi gaba ɗaya, ma'aikatun nan gada awwace ko'ina a koma secretariat, wadda ya ƙoƙari ya kammala, wadda mun san da cewa tsohon gwamnan jihar Kebbi Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari ya ɗauko aikin bai isuwa ba, Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya to shi ma bai isuwa ba, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya to ya jajirce sai da ya gama wannan secretariat, an yi komi gaba ɗaya, an ce ma'aikatu gaba ɗaya a game wuri guda, saboda secretariat ɗin da a gare mu ba ta iya ɗauke kowa. To yanzu ka ga wagga babbar secretariat, duk ma'aikatan jihar Kebbi na komawa can, har da shi mai girma gwamna da mataimaki ne duk suna da ofis ofis wurin nan. To kaga wannan abin sha'awa na sosai wanda muka ganin da cewa ma'aikata. Sannan ya yi magana game da ayyuka na alheri na more rayuwa da kuma yadda ya nuna cewa gwamnatin jihar Kebbi gwamnatin al'ummar jihar Kebbi ta, kuma insha Allah zai ci gaba da yi ma al'ummar jihar Kebbi aiki da dukiyarsu, saboda dukiyar jihar Kebbi dukiyar al'ummar jihar Kebbi ta. Kaga wurin nan shi ma abu na mai muhimmanci, saboda dama mutum na wanda adda ƙwarewa gehen nan, tunda shi ma tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago na jiha, shugaban ƙungiyar NUT, Allah ya ƙaddari har ya kai ya riƙe na ƙasa, national president na NUT, kuma ya taɓa riƙon ƙwarya na shugaban NLC na ƙasa baki ɗaya. To kaga waɗannan abubuwa ba zai yadda ya ba mara kunya ba. Ci gaban ma'aikata da kawo musu abubuwan more rayuwa, na san insha Allah mai girma gwamnan jihar Kebbi yanzu ya fara.
Zaidu Bala Kofa Sabuwa, ita wannan sakatariya da mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu Allah ya bashi ikon kammala ta. Ya kaga al'ummar jihar Kebbi suka nuna farin cikin su game da kammala wannan sakatariya?
Ai Alhaji, duk ɗan jihar Kebbi an ka ya iske wurin da ya gaida aka kammala shi, in dai yana kishin jihar Kebbi sai ya ji daɗi. Saboda abu na waɗanda dukiyar jihar Kebbi an riga an sa ta wurin. To in bai yi ba wani ya to bai kwato ya ce bai dama ni inda ya burge ne Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, continuity. Duk aikin da ya to ya iske zai ɗaurawa ya ci gaba bai wace ba. In yanzu ka bi hanyar can ta Kalgo, za a ga veterinary clinic ga ta can, ita ma gadon ta yana can. Kwatto ya yi watsi da ita, amma shi ina Duk inda aiki yake wanda wata gwamnati ta to ta tsaya, to shi ya yarda aiki na na al'ummar jihar Kebbi kuma zai ci gaba da shi wurin. To ka kammala sakatariya da kammala irin su veterinary clinic da sauran wasu abubuwa, ai ba ƙaramin abu na mai muhimmanci ba. Saboda muna ganin da cewa Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu gogewa ce wajen aiki, shi na zai sa ma'aikata su ƙara jin daɗi sosai insha Allah.
To alhamdulillahi, Zaidu Bala Kofa Sabuwa, akwai wata gagarumar tambaya da na aje maka wadda nake so in maka, sakamakon kai mutum ne sananne a jihar Kebbi da kuma faɗin Najeriya gaba ɗaya. Na san ganin ka a nan Ƙauran Gwandu Online Television mutane za su so a ce an maka wannan tambayar. A jam'iyyar APC ta jihar Kebbi akwai wasu abubuwa da suke faruwa a musamman ɓangaren mai girma gwamna. Muna jin raɗe-raɗin cewa mai girma gwamna na ƙoƙarin canza sheƙa barin jam'iyyar APC. Shin wannan maganar gaskiya ne ko kuwa?
To abin da nika so mutane su gano, akwai waɗanda tun da an kai tufa koyo shi tun da ya nuna shawa ce ta zama gwamnan Kebbi, cewa suka yi Ƙauran Gwandu bai iyawa, Ƙauran Gwandu ba kowa na ba, Ƙauran Gwandu bai da kowa. Allah ya nuna musu wannan sun shiga wani hurumi, kuma Allah ya ba ya sa'a. Ƙauran Gwandu har hina zanne wurin primary election ana mai makirci na cewa ya jaye takara ce, a hito da wagga, a hito da wagga, babu bugun da bai sha ba, kuma duk ya ɗauke bugun nan. Kamar wani mawaƙi ne da tun bai nuna shawar siyasa ba, Kabiru Kilasis, ka cewa Ƙauran Gwandu ya banke maƙiya. To kaga waɗannan abubuwa ni ba za su bani mamaki ba sosai, kuma waɗannan labari kitsa suna akai, kuma nan na aka kitsa su daga jihar Kebbi, kuma insha Allah waɗanda ka kitsa abubuwa asirinsu zai ƙara tonuwa, kuma ba za su samu nasara ba, ba za su samu biyan buƙata ba. Tun da kaga labarin ma cewa aka yi Ƙauran Gwandu da wasu gwamnoni huɗu su biyar kenan za su bar jam'iyyar APC su koma wata jam'iyya. Kaga wannan labari na wanda bai da tushe balle makama. To da haka muna ganin da cewa yanzu in ba aikin rashin tunani ba, kaka iya dibin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ka ce zai bar APC ya te ina, ko ka dibi gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ka ce zai bar APC ya je ina, ko ka dibi gwamnan jihar Neja Umar Bago ka ce zai bar wannan jam'iyya ya je ina. Waɗanda da suna an kare ni jam'iyyar da su abin ga, musamman ma Mai Mala Buni wanda har ya riƙa wannan jam'iyya. To kaga da cewa ai waɗannan abubuwa duk soke burutsu na. Bale Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, APC tun tana CPC ya ba da gudunmawa ta an haka ta, sannan da ta to APC duk shugabannin da sun ka riƙe jam'iyyar APC a jihar Kebbi sun faɗi duk gudunmuwar da suka biɗa sun ka tai wurin Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba su. Da haka muna ganin da cewa wannan wasu abubuwa na wasu hanyoyi na na yaudara na a yi diverting attention ɗine game da ayyukan alherin da ya kai, waɗanda dama ba su son su ga irin waɗannan ayyukan alheri. To Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu irin alherin da ya kawo jihar Kebbi sun ga ya yi musu zarra, sun ga zai shahe sunansu, zai shahe tarihin siyasar su. Da haka suna ganin da cewa kamar dole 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 sai su Kebbi, kuma suna ji suna gani insha Allah Kebbi za ta buwaye su, saboda da ikon Allah yadda kowane gwamna ya shekara 8, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu insha Allah sai ya yi 8, kuma jam'iyyar APC insha Allah Kebbi za ta ci gaba da mulki da ikon Allah.
Zaidu Bala Kofa Sabuwa, alhamdulillahi muna godiya da takaitaccen wannan jawabi da kai muna game da sha'anin jihar Kebbi da kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi karan kansa. Idan muka duba da shi mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. A yanzu mun samu shekara 2 da ɗanewarsa akan karagar mulki, kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Kebbi sun gamsu da yanayin tafiyar da salon mulkinsa. Muna nan muna gab da cimma shekara 2 na ɗorewa akan karagar mulkinsa. Ina aka dosa yanzu, kuma wanda ya ƙuduri mai girma gwamnan jihar Kebbi yake da shi nan da shekara 2 masu zuwa?
Ai ƙuduri ne bai da ƙudurin da ya wuce ga ya kawo ma al'ummar jihar Kebbi ci gaba na musamman ma abubuwan da al'ummar jihar Kebbi za su yi alfahari da shi. Dama wannan kowa ya san hali ne kuma kowa ya san wanda a shi. Yanzu in ka diba da ran da ya anshi mulki, kaga abubuwan da ya fara. Yanzu ka diba ka gani duk Najeriya wani gwamna naka iya sayen taki na biliyoyin nairori ya raba wa manoma kyauta. Akwai jihar da na sani lokacin da yake rabon taki kyauta, akwai jihar da abin da aka sai da takin zamani ga manoma Naira 25,000, 28 zuwa 30,000. Amma ga Kebbi an ba su a kyauta. An to lokacin nan ana faɗin akwai ƙarancin abinci a yimi, an kaso abinci na biliyoyin nairori an ka raba ma al'umma kyauta. Sannan harkar noma, kayayyakin noma kowa ya gani, tun daga injimukan ban ruwa, injimukan heshi, injin abin ga maganin ƙwari, duk abubuwa na ci gaba ga harkar noma shi ma babu wanda bai yi ba kuma ya tallafa wa manoma. Sannan ka diba a gani, ni ma wani abu da ka bani mamaki da yawa, sai ka ji mutane na faɗin wai Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya sai ma ma'aikata motoci, ya yi mi kwamishinoni da sauransu. Abin da nika son a gane, waɗannan ka ta soke burutsu ɗin nawa, lokacin da sun haga da gwamnati, an haga da gwamnati, akwai abin da sun kai fa duk motocin da sun haga da gwanjo sun kawa kansu. Suna har da motocin kashe gobara, zaka iske daga cikinsu su masu kunhon bakin nan, zaka iske har da motar kashe gobara da girezoji da tarikitoci. Haka an ka shiga local government garma ana yasashe su. Motar kashe gobara wadda sabuwa ta daga birnin Kebbi sai local government headquarter ta tebata ko taɓa ita local government headquarter ɗin da take ba, sai ga an ce an saye ta, an sare ta, an ce ana tiwa da ita, ana da ƙasa. To duk waɗannan abubuwa duk ba su gane su ba. Amma wai Kwamar da ta Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sai ma kwamishina mota ya laifi, ko an sai ma ɗan majalisa mota a yi laifi, ko an sai ma wani ciyaman na board ko wani abu mota a yi laifi. To su abin da suka so su dai ba su ma dibin ɓannar da sun kai, irin abubuwan da almundahana da sun kai, sun mamance da irin yadda sun kai. Akwai motar da na sani wani na jan ta yana wurin jigila ya ɗau fasinjoji, an hakira an ka ce saniya ya kawo motar nan, an yi gwanjonta. Kuma mota ta wadda ƙananan ƙaramar hukumar ka aiki da ita, ana ɗaukar fasinjoji cikin sauƙi, duk ire-iren waɗannan sun. Kuma Kwamar da Nasir Idris Kauran Gwandu ko da ya to duk sun kwashe komi. Jihar Kebbi insha Allah in za a lisa motoci na gwamnati, na tabbatar da cewa musamman ma akwai ƙaramar hukumar da in ka te za ka iske motar da ciyaman ɗita ka shiga. Babu wata mota da za ta iya mulmula ta te wani wuri. Daraktoci da mi duk motocinsu a yi gwanjonsu. To kaga na department department, irin works department da sauransu, duka iske a yi gwanjonsu. Kai abubuwan babu daɗi in ka bi wasu abubuwa, amma mutumin gana son gyara ya saita jihar Kebbi, ya kai jihar Kebbi ga tudun mun tsira, ko shi na suka ta sara. To dama abin da aka cewa sara da sassaƙa bai hana ganji toho. Ina ganin mai girma gwamnan jihar Kebbi ka san yana da sarautar ganji, to shi yasa sun sara sun sara, kuma insha Allahu ta ma za su bar shi. To shi yasa muka ganin da cewa tsari ne ya babbanta da na kowa. Kuma kaga inda ka ce an ka dosa yanzu wagga shekara za a bulbula ma ma'aikata gidaje, za a bulbula musu gidaje masu ɗimbin yawa waɗanda ba a taɓa ginawa ba tarihin jihar Kebbi. Sannan ga abubuwa nan muna ta gani, irin tituna waɗanda ya tsaye na federal government ya yi tsaye shi yi su. To kaga waɗannan musamman ma in ka dibi irin su gadar Zaima, ka dawo irin su hanyar Koko Dabai Mahuta zuwa Zuru, in ka dibi Malondo zuwa Wara, in ka dibi Natsi ne ta bi ta a giɗin nan Natsi ne zuwa Bui da sauransu, duk na federal government. Amma gashi wannan bawan Allah ya yi tsaye na ganin da cewa kai jihar Kebbi ma ta ɗauki kuɗinta ta sa, in ma federal government bata biya ba, jihar Kebbi bata yi hasara ba. Da haka samun irin Ƙauran Gwandu jihar Kebbi, wallahi ina gaya ma babban ni'ima ta ga al'ummar jihar Kebbi.
To alhamdulillahi, Zaidu Bala Kofa Sabuwa, muna godiya da wannan takaitaccen bayani da kai muna game da yanayin tafiyar da salon mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma ci gaban da aka samu a cikin shekara 2. A to wane kira za ka yi ga lokacin al'ummar jiha da ganin cewa mai girma gwamna alhamdulillah duk abin da ya kamata a ce ya yi? So wane kira za ka yi, ko in ce wane jan hankali za ka yi ga lokacin al'umma idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, don su san me ya kamata a ce sun yi tun da mai girma gwamna alhamdulillah?
To alhamdulillah, ina dai son mutane su gano da cewa jihar Kebbi ita a jihar mu. Ba mu da jihar da muka alfahari da ita irin jihar Kebbi. Da haka ina kira ga duk mai son ci gaban jihar Kebbi ya to ya ba da haɗin kai, ya ba da goyon baya da a ci gaba da gina jihar Kebbi. Dan kowa ya ga yadda yawa garin birnin Kebbi. Garin birnin Kebbi na kowa na 21 local government, kowa na cikin garin birnin Kebbi. Da in ka to birnin Kebbi kana cewa wata ƙaramar hukuma ta. Da haka nake kira gare su to su ƙara ba da haɗin kai, kuma musamman ma 'yan jam'iyyun adawa, musamman ma jam'iyyar PDP. Sun ga yadda duk waɗanda sun ka zaɓa, musamman ma 'yan majalisar jiha, Sun dawo cikin tahiyar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. To wanda ka zaɓa ka yadda da shi ya shigo ya ga alheri, to kai da age ya kamata ka bada goyon baya. 'Yan majalisun tarayya kaga su takwas na, kaga huɗu APC, huɗu PDP. Yanzu kaga APC ta kai guda biyar, saura guda uku. Kuma na san insha Allah suna nan ta yi. Sanatocinmu sun riga sun miƙa wuya, sanarwa ita rage su yi majalisa. To kaga wannan ba ƙaramin abin alfahari na ba ga al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya. Dama abin da muka so haɗin kai koyo shi. Koyo shi yayan mai girma gwamna, gwamnan da ya gada Sanata Abubakar Atiku Bagudu yana faɗin abin ga alheri yawa bai hana alheri. Yana ba da misali ko ya ce China gaba ɗaya duk yawanta jam'iyya guda suka yi. Da haka muna ganin da cewa babu abin da muka jin daɗi irin yadda 'yan jam'iyyar PDP gaba ɗaya duk mai faɗa a ji na jam'iyyar PDP nan ya dawo cikin ta yadda Nasir Idris Kauran Gwandu. Haɗin kan da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya samu, insha Allahu zai yi nasara ga zaɓe. Babbar shawarar da zan ba mutane na cewa kada su koma bari a bar su baya. Gaskiya motar gata da Nasir Idris Kauran Gwandu, kowa ya yi ƙoƙari ya samu inda ya laƙa ya hau, saboda mota ce tana ɗauke kowa, babban mota ta.
To alhamdulillahi, Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa, muna godiya ƙwarai sosai. Amma ka san Hausawa na cewa yaba kyauta tukwici. Wace godiya za ka yi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, sai mu rufe tabarmar shirinmu da ita?
To godiya wadda zan yi ga Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, zan yi godiya kwando-kwando, saboda Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya zama abin alfahari gare mu, saboda tsakanin da Allah ya ishe mu kunya. Kuma ina ƙara yin godiya gare bisa ga ya fahimci abin da al'ummar jihar Kebbi ka so. Dama mun jima muna biɗa Allah ya ba mu irin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, saboda mahi yawanci duk wanda sun kai mulki jihar Kebbi, ba jihar Kebbi sun kai ayyuka ba, birnin Kebbi ko in ce cikin jihar Kebbi sun kai ayyuka ba. To shi kuma daɗi ne kaga malamin firamare na lungu da saƙo na al'ummar jihar Kebbi babu inda bai sani ba. To samu ne ya zama muna abin alfahari, kuma ya nuna muna da cewa zai iya, kuma ya nuna muna da cewa ya iya, ya nuna muna da cewa akwai ƙwarewa gare. Da haka mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, muna godiya sosai. Allah ya ƙara yi ma jagora. 4 plus 4, ni ma na ɗaga yatsa biyu.
To alhamdulillahi, muna godiya Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa da lokacinka da ka bamu kuma ka ziyarce mu a nan Kauran Gwandu Online Television, inda muka tattauna da kai game da sha'anin tafiyar da salon mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Masu kallon mu duka-duka, anan za mu rufe tabarmar shirin tamu tare da Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa a nan Kauran Gwandu Online Television. A madadin ni Bello A. Dalijan da na shirya, mu kasance lafiya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.